Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 15 na marubuciya Aisha Abdullahi. Buɗe ƙofar Rukayya ta yi tare da kallon kyakkyawar matashiyar da ke zaune tana rubuce-rubuce cike da ladabi ta ce, Dr. Ja Adama, Dr. Khalil na kiranki, akwai wata emergency mara lafiya da aka kawo, ya ce ki zo ki duba ta. Numfashi ta fesar tare da cewa, "Subhanallah, haihuwa ce ko accident? Na ga ƙarfe 2 yanzu." Kai ta girgiza cikin ƙasa da murya ta ce, "No doctor, ina ga case ɗin na fyaɗe ne ko kuma sabon aure, saboda yanayin da aka kawo ta kamar matacciya." Da ƙyar dakta ya samu numfashinta ya daidaita, abin tausayi. A zabure ta miƙe yanayin tashin hankali da razani, kana da tarin tausayi ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fyaɗe kuma?" Kai Rukayya ta gyaɗa kana cikin ƙasa da murya ta ce, "Kuma sai kin ganta yarinya ƙarama, abun gwanin gwan tausayi, duk da dai ban tabbatar ba." Cike da tausayawa ta ce, "Ubangiji Allah ya ƙwato mata haƙƙinta in dai har fyaɗe ne, Ubangiji ya wulaƙanta duk wanda ya yi wa ‘ya'ya mata fyaɗe." Bata jira cewar ta ba ta nufi ƙofa kai tsaye ɗakin da ake kwantar da masu irin wannan matsalar ta shiga. Na nauyin ajiyar zuciya Dr. Kamil ya sauke, kana ya ce, "Dakta, ga ta nan ki duba ta." Kai ta gyaɗa tare da kallon Rukayya da ke biye da ita. Izini ta bata da ta gyara labulen wajen wanda ke za kewaye da gadon, kana ta kalli Sa Abdallah da har zuwa lokacin ke durƙushe gaban Nina, kana ta ce, "Dakta, dole tana buƙatar jini da za a ƙara mata." Cikin gaggawa cikin sauri Sa Abdallah ya ce, "Mu je a ɗibi nawa a saka mata." Kallonsa Dakta Jadama ta yi kana ta kalli Dr. Kamil ta ce, "Ok dakta, a je a gwada nashi, idan ya yi daidai da nata sai a saka mata." Kai ya gyaɗa kana suka fita da kansa ya raka ta. Ya raka shi aka ɗibi jinin, cikin sa'a jinin ya yi daidai da wanda za a ɗiba, ba ɓata lokaci aka ɗiba. Dr. Kamil na son tambayarsa ainihin abin da ya sami yarinyar da kuma wanda ya mata haka, sai dai babu damar hakan ganin ba shi da nutsuwa. Bayan sun koma ɗakin da aka kwantar da ita, Sa Bello ya durƙusa a gaban gadon tare da riƙe tafin ƙafarta, hawaye masu ɗumi suka zubo a saman kuncinsa. Ajiyar zuciya Dr. Jadama ta sauke tare da kallon Sa Abdallah kana ta ce, "Please yallaɓai, ka fita, za mu fara aiki." Ba musu ya miƙe ya fita, Dr. Kamil na biye da shi da red office ɗin Dr. Kamil suka shiga. Suna shiga ya zauna kan kujera tare da tallafe kansa yana jin wani irin azababben ciwo a zuciyarsa. Tabbas duk wanda ya keta mata haddi ya gama cutar da rayuwarta, cuta mafi muni. Dr. Jadama kuwa cike da tsantsar ƙwarewa da sanin makaman aikinta ta shiga duba Nina sosai, ta tausaya wa yarinyar wacce a shekaru ba za ta wuce ta ba, duk wani rauni da ke jikinta sai da ta gyara ta yi mata dressing. A can ofis kuwa kafaɗarsa Abdallah Dr. Kamil ya dafe tare da cewa, "Ka kwantar da hankalinka AA Zaman, me ya same ta?" Ufansa Abdallah bai ce masa ba, sai ma rintsa idanunsa da ya ganin kamar bai san magana ya sa Dr. Kamil tsuke bakin shi. Cikin tsananin tashin hankali Baba ya kalla agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa wanda ke nuni da ƙarfe 2:30 na dare. A raunane ya juya ya kalli Maryam da idanunta suka kaɗa suka yi jawur da su. Alamar ta ci kuka ta gode Allah. Kana hankali ya maida idanunsa kan Mamawo da ke tsaye jikin ƙofa ta riƙe fuskar nan nata babu annuri ko na misƙala zarratin, sun koyar da kai ƙasa zuciyarsa ba daɗi. Cike da takaici da ɓacin rai Mamawo ta kalli Baba ta ce, "Watanan ni dai wallahi duk wanda ya sanadiyar hana ni bacci ban yafe mishi ba. Ba wannan ai zalunci ne da ɗaukar haƙƙi ne. Yarinya ta tafi yawon gantalinta a gari saboda tsabar tsagwaron wulaƙanci, sai a samu zaman jiranta tana can tana holewa." Cike da takaici Maryam da muryar ta ya dishe saboda kuka ta ce, Mamawo, wannan wace irin rayuwa ce? Kin tura baiwar Allah makaranta a cikin halin jinya, sannan yanzu kin dawo kina jifanta da mugayen kalamai wanda kin san ba halayyarta ko ɗabi'unta ba ne. Shin ba addu'a ya kamata ki yi mata ba? Cikin sauri ta tare numfashinta tare da faɗin, "Kul Maryama, Allah ya sauwaƙa da yi wa wannan gafalalliyar addu'a. To idan ma na yi addu'ar, ai na yi a banza, tunda uwarta ma a yawan." Cikin sauri Mamawo ta tari numfashinta tare da faɗin, "Kul Maryama, Allah ya sauwaƙa na yi wa wannan gafalalliyar addu'a. To idan ma na yi addu'ar, ai na yi a banza, tunda uwarta ma a yawon gantale ta ƙare, don haka ita ma a gantale za ta ƙare." Cikin wani irin fushi da tsananin ɓacin rai kana a fusace Baba ya ce, "Saude." Tsabar yadda zuciyarsa ke fita farfasa ya sa ya kasa tuna cewar tsakiyar dare ne ya sa ya ɗaga sautin muryarsa. Da mamaki ta kalle shi jin yadda ya buga mata tsawar da ta gyara, kana ta ce, "Na'am Malam Audu." Sunkuyar da kansa ƙasa ya yi cikin raunin murya ya ce, "Idan ba za ki iya bin Kyauta da addu'ar alkhairi ba, to don Allah ki je ki kwanta, babu amfanin tsayuwar ki a nan." Baki ta taɓe kana ta ce, "Yau ai ya fi nono fari. Haba jama'a, watanin irin wannan jaraba da rashin son gaskiya da mai yayi kama? Yarinya budurwa ta tafi makaranta ta ƙi dawowa, sannan tsaya ana wani zubar mata da hawaye har da wani gadi na banza da wofi saboda rashin mafaɗi." Cikin shekar kuka Maryam ta kalli Baba da har zuwa yanzu kansa ke ƙasa ta ce, "Fi sabilillah Baba, kana tsaye kana jin tana jifanta da muggan kalamai, amma ba za ka dakatar da ita ba, sannan ba za ka ɗauki matakin da ya dace a kanta ba. Wallahi idan har na rantse ba zan yi kafara ba akan tana da sa hannu a cikin abin da ya samu Sista Nina." Kai ya girgiza cike da rauni ya ce, "A Maryama, ni duk wannan ba damuwa ta ba ce. Damuwa na bai wuce duk inda ake tunanin Kyauta za ta je an je ba ta nan ba. Ina tsoron wani mugun abin ya same ta a yanda duniya take babu gaskiya, ga ta ‘ya mace." Tsaki mama ta ja tare da shigewa ɗakin ta cikin ƙasa da murya ta ce, "Kada Allah ya sa ta dawo har gaban abada, kowa ma ya huta. Haba jama'a, wannan jaraba da me ya kama?" A wannan dare haka zuciyoyi da dama suka kwana cikin tashin hankali da ɗimuwa, musamman sa Abdallah, duk da cewa duk wani taimako da ya kamata a bawa Nina, amma fa bata farfaɗo ba cikin hayyacinta. Haka zalika Imran, Indo da Anti Muna suka kwana akan Ummu da numfashinta ke kai komo, yayin da tsananin firgici da abin da dakta ya ce zai iya faruwa a kanta ya hana su rintsawa. A can ɓangaren Latifa ma hakan ce ta kasance, yadda mijinta ke fushi da ita da kuma yadda take kiransa baya ɗagawa ya yi masifar ɗaga mata hankali, domin a duk sanda ya irin wannan fushin takan ɗauki tsawon lokaci ba tare da ta shawo kan shi ba, domin yakan ɗauki lokaci mai tsayi ba tare da ya kula ta ba. A yanda suka ga rana haka suka ga dare. Washe gari kam kiran sallar farko a cikin kunnensa Abdallah ya yi shi, numfashi ya fesar tare da kallon Nina da hannunta ke ɗauke da ƙarin jini. A hankali ya tsira wa fuskar ta da ya fayau idanu, hannu ya sa ya shafa goshinta da ke naɗe da bandeji. Dogon gashinta na kwance a kafaɗarta kamar mai tsoron wani abu ya maida hannunsa saitin bakinta da ke kumbure. Lumshe idanunsa ya yi tare da kallon shatin yatsu biyar a kuncinta wanda har zuwa yanzu bai baje ba. Zazzafar ajiyar zuciya ya fesar tare da miƙewa ya cire ƙarin jinin kasancewar ya ƙare, miƙewa ya tare da ɗaukar ta kamar bebi ya rungume ta a ƙirjinsa. A hankali numfashinta ke sauka a kan faffaɗan ƙirjinsa da ke ɗauke da lallausan gargasa, yayin da ya saƙala hannunta a saman wuyan shi, a hankali yake tafiya ba tare da ya yi wani hayaniya ba. Karo suka kusa bugawa da Imran da ya fito daga ɗakin da Ummu ke kwance domin kiran Nas. Cikin sanyin murya Imran ya ce, "Kai haƙuri." Ya yi da maganar yana ƙoƙarin leƙa fuskarta domin wani irin bugawa da zuciyarsa ya hakan nan ya tsinci kansa da son ganin fuskarta. Cikin sauri sa Abdullah ya girgiza masa kai alamar ba komai, Kana ya nufi waje. Da kallo Imran ya bi shi yana jin kamar ya je ya buɗe fuskar wacce ke hannunsa. Cikin sa'a har ya fita harabar asibitin bai sake haɗuwa da kowa ba. A gaban motar ya ajiye ta gefen mai zaman banza, kana ya zagaya ya shiga mazaunin driver seat ya kwanta tare da ɗaura mata belt. Kana ya tayar da mota a natse ya danna hon cikin sauri mai gadin da ke bacci ya miƙe tare da buɗe masa gate ɗin a hankali. Ya cinna hancin motar waje tare da daidaita motar a kan kwalta. Zamewa kanta ya gefe cikin sauri ya gyara fakin tare da janyo ta jikinsa ya rungume, kana ya ci gaba da tuƙi a hankali. Yana isa ƙofar tangamemen gidansu ya danna wani a lokacin har an fara kiran salatu. Cikin sa'a babu kowa a harabar gidan sai masu gadi su biyu. A hankali ya fito bayan ya yi fakin, gani ya yi ɗaya ya zagaya banɗaki, ɗayan kuma yana rufe gate. Kana security da ke gadin ƙofar sai yana bacci. Ajiyar zuciya ya sauke cikin sauri ya buɗe gefen da take kwance ya ciro ta, kana ya nufi sashensa. A kuma daidai lokacin mai gadi ya juya da kallo ya bi shi. Bayan ya sa mukulli ya buɗe ya shiga falon bakinsa ɗauke da sallama, kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga ya kwantar da ita a kan gado. Lokaci ɗaya zuciyarsa ya yi baƙi ƙirin ganin yadda jini ya bushe a rigarsa da ke jikinta. Juyawa ya shiga toilet zuciyarsa na ƙuna, ya daɗe yana wanka kafin ya fito a gurguje cikin rigar wanka navy blue da ya amshi fatar jikinsa. Kana ya nufi masallaci lokacin har an yi raka'a ɗaya. Cikin gaggawa ya ida ya shiga cikin masallacin tare da jona jam'i, kana ya tada kabbara. Bayan an idar liman ya sallama ya saurin miƙewa ya fita ba tare da ya zauna ya yi azkar ba kamar yadda ya saba. Ya miƙe ya fita bakinsa ɗauke da sallama ya shiga falon farko. Duk da ya san cewa babu kowa amma ya san mahimmancin amsa sallama. Kana kai tsaye ya wuce na biyu tare da shiga bedroom kwance ya hango ta har zuwa lokacin bacci take, yayin da rigar ya zame ya koma sama. Santala-santalan cinyoyinta suka bayyana. Lumshe idanunsa ya tare da fesar da numfashi mai ɗumi, kana ya nufi gefen gado ya zauna tare da sanya hannun shi ya shafa lallausan gashin kansa da ya baje a saman kafaɗarsa. Ya kai kimanin minti 30 a haka kafin ya saki ajiyar zuciya. Tunanin taimakon da zai bata ya fara, ya san ko da giyar wake ya sha bai sai ya fara tunkarar sashen Ami da ita ba. Duk da cewa Ami mace ce mai sauƙin kai da kamala, amma ba ta yarda da zalunci ko rashin gaskiya ba. Muddin ya kai ta can za ta kai maganar gaba zuwa wajen hukuma, wanda zai sa dole maganar ta fita. Wanda ban sani ba ban san wannan dalili ya sa ya ɗauko ta daga asibitin kafin Dr. Kamil ya ci gaba da yi masa tambayoyi har a kai ga ganin wace ce ita. Iska mai zafi ya furzar tare da dafe kansa da duka hannunsa biyu, sai yanzu yake jin takaici da ya kora hadimai mata da ke sashensa, amma yanzu ya zama dole ya nemo amintacciyar hadimarsa mai suna Mama Asabe, ita ce kaɗai za ta iya kula da ita cikin aminci da sirri. Idanunsa ya lumshe kana ya miƙe tare da shiga toilet tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Ruwan zafi ya tara mai yawa a cikin bathtub. Kana ya ɗauki Dettol ya zuba. Kallon towel ɗinsa da ke rataye ya ɗauka ya fice. Tsayawa ya kanta tare da tsira mata manyan idanunsa da ke ɗauke da tsantsar damuwa. Ya kai minti 3 a tsaye yana tunani. Ta inda zai fara ajiyar zuciya ya sauke tare da bin shawarar zuciyarsa. Hawa tsakiyar gadon ya yi a hankali ya sanya hannun shi ya janyo ta jikinsa. Idanunsa ya rintse tare da ɓalle boturan gaban rigar ya cire mata. Towel ya laluma ya ɗaura mata. Sai a lokacin ya sauke numfashi kana ya buɗe idanunsa ya ɗauke ta ya nufi toilet. Yana shiga ya sanya ta a cikin ruwan zafin ba tare da ya cire mata towel ɗin ba. Duk da cewa bacci take ba ta cikin hayyacinta, sai da ta ja dogon numfashi tare da sakin ajiyar zuciya mai nauyi. A hankali ruwan ya ritsa ya dinga ratsa kowane lungu da saƙon da ke jikinta, kana ya riƙa sauya launi daga fari zuwa ja kafin minti 10 ruwan ya canja baki ɗaya.
Ya koma jajawur cikin wani irin yanayi yana kallonta. Ɗaya daga cikin towel ɗin da ke rataye ya ɗauka ya naɗo ta a ciki, kana ya zare wancan ba tare da ya yarda ya kalle ta ba ko kuma taɓa wani sashe na jikinta. Duk abin da yake mata yana mata ne a matsayin ƙanwarsa wacce yake ji tamkar ciki ɗaya suka fito. Kwantar da ita ya kan gadon, ido ya rasa mata yana tunanin kayan da zai sa mata. Ya san ko da ya fita yanzu ba zai samu wani shago da zai siyo ba. Haka zalika kayansa ba za su yi mata ba, bare kuma na amininsa. Wayarsa ya ɗauka tare da tura manajansa da ke Dubai saƙo. Ya faɗa masa samfurin kayan da yake so. Numfashi ya fesar tare da juya ya fita. Lokacin har gari ya fara haske, bayi ma'aikata sun fara zirga-zirga jefi-jefi. Kai tsaye sashen Gimbiya Fa'iza ya nufa yana tunanin rabonsa da shigowa sashen ta ranar da aljanun Mira suka tashi. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar, cikin sa'a ya samu ƙofar a buɗe. Cikin sanda ya shiga da kallo ya bi falon. Ba kowa sai AC da ke aiki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da nufar korido. Kana ya murɗa handle ɗin bedroom ɗin Mira ya shiga. Wutar ɗakin a kunne yake, hakan ya bashi damar kallon Mira da ke kwance jikinta sanye da kayan bacci, riga da wando fari sal, ta ɗage ƙafafunta sama. Cikin sauri ya kawar da kansa tare da jin siririn tsaki. Cike da nutsuwa ya nufi jikin safe ɗinta ya buɗe. Ido ya tsira wa kayan baki ɗaya, babu suturar arziki ciki kamar su atamfa, lace ko kuma shadda, duk English wears ne wanda mafi yawa top ne marasa hannu, wasu kuma hannu ɗaya, sai wando crazy, sai kuma skirt wanda mafi yawa pencil ne masu tsago da half gown, wasu kuma dogwaye ne amma marabarsu da babu kaɗan ne. Rufe safe ɗin ya yi tare da juyawa zai bar wajen don bai ga kayan da zai ɗauka mata ba. Wata zuciyar ta ce, idan baka ɗauka ba kana da wanda za ka sa mata ne? Tun da hakan da ya sa ya tsaya ya ɗauki wani half gown maroon mai hannun spaghetti da wani farin dogon riga. Kala biyar ya ɗauka mai hannu, kana ya buɗe gefen pants da yawa ya gansu, wani rabin dozin ya ɗauka da always. Mira da ke kwance ta buɗe idanunta tare da miƙewa ta zauna. Cikin muryar bacci ta ce, "My prince, me kake yi a cikin kayana?" Na haka kirjinsa ya buga a hankali ya juya tare da ɓoye hannunsa a baya, sai kuma ya ɗaura fuska tare da nufar ƙofa. Cikin sauri ta duro daga gadon tare da shan gabansa cikin tsare shi da ido ta ce, "Me kake yi a cikin kayana, ko dai ko dai?" Idanunsa da ke limshe ya ware babu walwala tare da shi ya ce, "Ko dai me?" Ido ɗaya ta kashe masa tare da cewa, Ko dai bi ta zaizai za ka min a jikin kayana? Ka san fa an ce idan mutum na neman wani abu sai ya samu kaya ya maka sammu a jiki domin ya fi saurin kamawa. To amma dai kar ka damu, ni ba sai ka min komai ba, ai ni mallakin ka ce." Ta ƙarasa tare da kai hannunta bayansa tana kashe masa ido. Baya ya ja cikin haɗe girar sama da ƙasa ya ce, "Allah ya kiyaye, na yi wani abu a kan ki. Ai ni ko ɗaura min ki aka yi a ƙafa ina mai tabbatar miki da sai na kunce na jefar domin ba kya cikin jerin matan da zan aura." A fusace ta ce, "Wallahi ka yi ƙarya. Babu lafiyayyen namijin da zai ganni ya ce baya so, kuma kai ma na san faɗa kake don ka ji daɗin bakinka." Baki ya taɓe tare da cewa, tunda makafi ne ko, domin babu cikakken namiji mai hankali da natsuwar da zai kyasa ki." Akubla ta ce, "Kuma hakan za ka aure ni ka zauna da ni sannan haifa maka 'ya'ya ko da kana so ko ba ka so." Wani kallo ya watsa mata tare da juyawa ya fita cikin sauri domin ba shi da lokacin shirmanta. Da mamaki ta bi bayansa da kallo, sai a lokacin ta tuna da abin da ke riƙe a hannunsa. Cikin sauri ta leƙa shi, ko alamarsa ba ta gani ba. Tsaki ta ja tare da komawa ta shiga toilet tana jin zafin kalamansa. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.